So ya yarda malam bako ne ba bako ba ne, ba bako ba ne ga duk wanda yake da arziki. In dai kana duba midiya ka san malam, amma kuma bako ne a nan a zahiri ido da ido. Yau gashi kuma ga malam mun gani. Muna fatan Allah ya datar da shi abin da zai faɗa. Kuma daga cikin usulubin da malam yake, usulubi ne irin wanda Allah ya kowa da Allah, inna arsalnaka lin-nasi bashiran wa nadhira. Malam sai ya kwashe ku ya kai ku kamar za a wuta, sai ya dawo da ku ya mai ku a bakin aljanna. Kowa ya san haka yake, sai ya cikin wata an yi kamar za a je wuta, kowa ya fara ƙoƙari ta abu ya haƙuri, sai ya dawo da ku ya je a bakin aljanna. A wannan mota kowa zai so shige ta, to irin da kuma za a shiga yau. Ya Allah ka sanya mu ciki da mu da shi waɗanda za a shiga aljanna da tsarkin suna.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
Saboda haka akwai shafi na Masjid Sahaba ya fara saboda wanda suke nesa, da Allah wanda suke abin ga su share wanda suke nesa saboda su amfana, saboda abin ya zo a yau, shi yasa wasu ba su sani ba. Saboda haka ana iya wannan sanarwa. Allah ne ke roƙo ya dace da mu. Malam, tafadar mashkura.
Za ka yi ya samu haka. Ni za su ne. Bisa ba sa ɗan ba. Ya za su wani dole so ne.
What?
Ɗan kaɗan ki gyara.
Bari ya fara.
Eh?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Saba mu ciki.
إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. سورة الرحمن عز وجل مكية وهي 77 آية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Asabat 17 ga watan Zulqa'ada, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan biyar miladiyar rayuwar Annabi Isa ibn Maryam in sahha 2024. Kaddarawar Allah subhanahu wata'ala ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan masallaci mai albarka, Masjidus Sahaba, da ke nan Central Market a tsakiyar birnin Kaduna a jihar Kaduna a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Nigeria. Munasaba ta wa'azi na musulunci, an ƙaddara za a yi wannan wa'azi satin da ya wuce. Kowa ya sani cewa a jihar Niger akwai sifikan jihar Niger wanda wata baiwar Allah, Allah ya jarrabi mijinta aka sace shi. Bayan an sace shi aka yanka musu kuɗi sai sun biya miliyan 1. Aka biya, suka riƙe shi suka ce ba za su ba da shi ba sai an ƙara ba da miliyan 1. Matar tana da yara 'yan mata guda biyu. Abinda suka har haɗa sai aka ce maza waɗanda za su auri waɗannan yara su kawo sadakinsu. Sai aka haɗa miliyan 1 kuma aka kai musu, suka ansa suka kashe shi. Aka ta jira, Allah bai nufa ba. Waɗannan waɗanda suke neman wannan yara a ɗaga biki a ƙara ɗagawa, a ɗaga biki a ƙara ɗagawa. A taƙaice dai har labari ya tafi wurin wannan sifika na jihar Niger. Wannan bawan Allah ya ce to ba wannan yaran guda biyu ba, a duba yaran da kidnappers suka kama ubansu da waɗanda aka kashe aka da kayan aurensu da komai. To ka san Allah mana arziki da munafukai a Najeriya. In kana neman bula-bulan munafukai, in dai ka zo Najeriya to mu Allah mana baiwa da su. Aka samu su suka tashi suka tafi wurin Minister for Women Affairs, suka ce ga wannan speaker, wannan dan majalisa zai wa 'ya'yan mutane auren dole. Abu yana ne ya zama rikicin addini da na kabilanci. To mu kuma kun san cewa duk inda fitina take akan gaskiya to mu ake samu a wurin. Ta gama duk abin da za ta yi, mai martaba Sarkin Sudan Kwantagora ya tashi ya je ya same ta, yi mata gamsasshen bayani. Allah ya taimaki minista ta yadda da wannan bayani da mai girma Sarkin Sudan ya mata, ta ce to a yafe mata. Har ta ba da gudunmuwa na buhun shinkafa 300 a raba ma waɗannan amare da turaman zannuwa da kuma jari, kowace ta ce a bata 50,000 50,000 har tsawon wata 6. Aka ware mutane 10 kuma waɗanda za a koya musu sana'a na hannu don ci gaba. To ran da muka yi za mu yi wannan karatun, shi Honorable Abdulmalik ɗin sai ya kira ni da daddare. Da jiya Juma'a, jiya za a ɗaura auren, sai aka dawo da auren baya. To wannan ne musabbabin abin da ya hana mu zuwa wannan karatu sati da ya wuce. Dan na tafi ne ko a mutu ko a yi rai, domin abin da suke yi a kudanci ba ma sa musu baki. Ba mu ga dalilin da arniya za ta zo ta saka mana baki a cikin al'amarinmu na addinin musulunci ba. To amma alhamdulillah tunda ta gane, muna roƙa mata Allah ya sa ta anshi musulunci. Eh, ita ma Allah ya sa ta anshi musulunci. To ƴan uwa, za mu yi magana akan tashin alkiyama. Eh, tunda a bakin kasuwa muke kuma Central Market, to ya kamata duk mu ɗunguma mu tafi lahira ga baki ɗaya. Allah ya sa mu cika da imani. Ana ramma ata amrullahi fala tastajilu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
Na'am.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Ya kuma cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Ya ƙara cewa iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Har ma
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
bayan nan
وكذبوا واتبعوا أهواءهم.
al'amarin Allah fa.
وكل أمر مستقر.
Yace ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Ko za mu ji yanda yinin yake alarama?
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى.
Bayan nan ya za mu ga 'yan kasuwan Central Market? Ya za mu ga 'yan Central Market?
وترى الناس سكارى.
Mutanen Kaduna North,
وترى الناس سكارى.
mutanen Kaduna South,
وترى الناس سكارى.
'yan Igabi,
وترى الناس سكارى.
al'ummar Zaria,
وترى الناس سكارى.
duka 'yan jihar Kaduna za a gan mu,
وترى الناس سكارى.
arewacin Najeriya da Najeriyan gabaki ɗaya, kai mutanen duniya gabaki ɗayanmu.
وترى الناس سكارى. وترى الناس سكارى.
Sai Allah ya ce mene?
وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ata amrullahi fala tasta'jiluhu. Yan uwa, al'amarin Allah ya zo, kiyama ta taho, kada ku yi gaggawa. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Sarki ya tabbata ga Allah maɗaukaki baran abin da kuke hada Allah da shi. Allah ce iqtaraba lin-nasi hisabuhu, hisabun mutane ya kusanto, wa hum fi ghaflatin mu'riduna. Mutane sun gafala, sun kauda kai, sun bujirewa dokokin Allah. Allah ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, alqiyama ta kusa, ga wata ya tsage. Wa iya rawayatan yuridu, idan suka ga ayoyin Allah sai su kauda kai, wa yaqulu sihrun mustamir, su ce wannan sihiri ne ma abun dogewa. Wa kazzabu, su ƙaryata, wa tabu ahwa'ahum, su bi soyayyen zukatansu. Wa kullu amrin mustaqir. Allah ce kowane al'amari mun riga mun tabbatar da shi. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku ga wata girmamawa da Allah ya mana. Allah bai magana da aljanu a nan wurin ba, Allah bai magana da mala'iku ba, ba da dabbobi Allah yake magana ba, ni da kai da mu da ku da kowa, da mu Allah yake magana. Yace ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Girgizar da za a yi ranar tashin alkiyama, Allah ce al'amari ne mai girma. Wanda zai tashi kiyamar yake cewa girgizar da za a yi ranar tashin alkiyama al'amari ne wanda yake mai girma. Dan uwa, wani shiri kai, wani shiri na yi, wani shiri muka yi, wani shiri kowa yayi a cikin mu? Annabi Muhammad ya ce wata rana ina zaune sai daga an ɗora min hannu a kaina, tafin hannu. Annabi ya ce na ji wani irin daɗi tun daga kaina har tafin ƙafafuna. Yace ana cire hannun, duk wani abu da ke sama da ƙasa sai da Allah ya sanar da ni shi, sai da Allah ya ware abubuwa guda biyar su kaɗai ne duk soyayyar da ke tsakanin Allah da Annabi Muhammad. Wallahi Allah bai sanar da manzon Allah waɗannan gaibin guda biyar ba. Allah rama inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة.
Allah ya ce inna Allah, lalle shi Allah, indahu ilmu sa'a, a wurin Allah ilimin tashin alkiyama yake. Babu wanda ya san ran da za a yi, san da za a yi, lokacin da za a yi, satin da za a yi, watan da za a yi, shekarar da kiyama za ta tashi, wallahi babu wanda ya sani sai Allah. Shi yasa za ku ji Alqur'ani yana cewa yasalunaka anis sa'ati ayyana mursaha.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Suna tambayan ka dangane da tashin alkiyama, wai yaushe ne za a yi ta? Wace ansa Allah ya bayar?
فيما أنت من ذكرها.
Qul inna ma ilmuha inda rabbi.
قل إنما علمها عند ربي.
Kul ga Musu innama ilmuha inda rabbi, ilimin tashin alkiyama yana wurin Allah Ubangiji na.
لا يجليها لوقتها إلا هو.
Babu wanda ya san sanda za a tashi alkiyama sai shi Allah subhanahu wataala.
ثقلت في السماوات والأرض.
Allah ya ce ilimin tashi alkiyama ya wasammai bakwai nauyi. Dubi duk yanda Allah ya wa sama kirari, wa samaa banainaha bi aidin wa inna lamusiuna, amma Allah ya ce saqulat fis sama. Ilimin tashin alkiyama ya wa sama nauyi, da za a dora ilimin tashin alkiyama a sama sai sama ta rikito. Ilimin tashin alkiyama ya wa ƙasa nauyi, duk da kiraran da Allah ya mata, wal arda farashna fa ni'mal mahiduna, da za a dora ilimin tashin alkiyama akan ƙasa sai ƙasa ta burma. Sai Allah ya ce la tatikum.
لا تأتيكم إلا بغتة.
Kiyama ba za ta zo muku ba sai kwatsam. Ka je siyan waya sai a tashi alkiyama, ka sai da waya sai a tashi alkiyama. Ka sa ko ta damfara da masu sai da waya suke yi alaramma, tunda a central market muke, to bari mu faɗe shi. Mutum zai zo ya caka ma waya. Ka san siyarwa daban, cakawa daban. Kuma wannan masu sana'ar wayan nan, inda za a sai da waya a lahira sai kaga photocopy su a can wurin. Duk masu sai da waya sana'a duk duniyar da ka tafi irin su ɗaya ne. Zai zo wayan naira 30,000 sai ya siyar ma a 50,000. In kai magana ce a ban yi rantsuwa ba, eh ba kai rantsuwa ba tabbas. Da za ka koma gida ka samu matsala a cikin wayan nan ka dawo, sai an shi wayar ce to mun siya 25,000. Akwai wani abu da suke rubutawa a cikin waya. Jiya ka siya nawa? 50,000. Yau shi kuma ya siya nawa? Wallahi in za ka zagaye santarar, in za ka zagaye santarar ba wanda zai ƙara ma naira 5 akan yadda ya taya. Akwai wata unguwa da suke shiga a cikin waya, idan ya rubuta 25,000 ɗin nan ko wani ka je ce to mun siya 20,000, wani ya ce 22,000, wani ya ce 23,000. Duk za a yi wa Allah ƙarin bayani idan alƙiyama ta tsaye. Allah za a yi wa Allah ƙarin bayani. La tatikumu illa bagata. Kiyama ba za ta zo muku ba sai kwatsam. Alaramma na jan baki sai a tashi alƙiyama, muna wa'azi sai a tashi alƙiyama, kana jin wa'azi sai a tashi alƙiyama. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, suna tambayan ka kai ka ce kai wani masani ne dangane da ranar alƙiyama. Allah ce kul ga ya musu inna ma ilmuha indallahi, ilimin tashi alƙiyama yana wurin Allah, walakinna aktharan nasi la ya'lamuna. Sai dai mafi yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Ita kiyama ta kasu kashi uku: qiyamatu sugura, qiyamatul wusta, qiyamatul kubra. Akwai karamar tashin alkiyama, akwai ta tsakiya, akwai kuma babbar tashin alkiyama. Karamar tashin alkiyama ita ce mutuwa. Duk wanda ya mutu to shi an tashi kiyamarsa. Kiyama ta tsakiya ita ce mutuwar karni. Duk wanda ya shekara 100 shikenan CC condemn, an tashi kiyamarsa. To sai kuma babbar tashin alkiyama wanda Allah ya ce yas'aluka an-nasu anis sa'a.
يسألك الناس عن الساعة.
Allah ya ce yas'aluka an-nasu anis sa'a, mutane na tambayan ka dangane da tashin alkiyama.
قل إنما علمها عند الله.
Kul ga ya musu innama ilmuha inda Allah, ilmin tashin alkiyama yana wurin Allah subhanahu wataala, walakinna aktharan nas.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce walakinna aktharan nas la ya'lamuna, sai dai mafi yawa daga cikin mutane ba su san sanda Allah zai tashi alkiyamarsa. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth. Allah shi ke saukar da ruwan sama. Duk masu bayanan na gidan rediyo duk ƙarya suke. Ƙarya ce kawai. Za a kwarara ruwa a central market, a ma'aunin Celsius, duk ƙarya ne. So nawa suna cewa za a yi ruwan kuma a ƙi. So nawa su ce ba za a yi ba kuma Allah ya ruwa. Wace da ilimin saukar ruwan sama? Wa ya'lamu ma fil arhami. Allah shi ya san abin da ke cikin mahaifa. Namiji ne, mace ne, tagwaye ne, yan uku ne, yan nawa ne, ba wanda ya sani sai wa? Sai Allah. A akarmakumullahu zamani ya zo, wai kaji, wai sai an gamsar da kai. Idan aka yi scanning ana ga ƙarya ne. In mace ta ɗau ciki jiya, gobe in ta je asibiti likita ya faɗi abin da ke cikin cikin. Ƙarya ne. Har yau ba a yi likitan da yawan nan karatun ba, ba makarantar da aka koyar da shi. Scanning ba sai da Allah ya gama halittarsa ba. Inna ahadakum yujma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfa Summa yakunu alaqa, summa yakunu mudgha. To sai da Allah ya gama aikin sa kai, sai wani ya je dan auna a kwamfuta, sai a zo a ce mana wai yayi scanning. Me ya scanno? Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada. Na huɗu, ba wanda ya san abin da zai samu gobe sai Allah. Gobe wani zai ci ribar da bai taba ci ba a central market. Gobe wani zai shimfiɗa asarar da bai taba yi ba. Gobe wani za a sallame shi a asibiti, gobe wani zai hau gadan. Gobe wani zai dawo daga tafiya, gobe wani zai tafi garin da ya tafi. Gobe wani zai daina yayin waya hannunsa, gobe wani zai dinga kiran waya, kai na yi waya. Shi wancan ya gama yayinta, shi kuma ba ya shigo yayinta. Gobe wani a gaban 'yan sanda zai kwana, Allah ya sa ba ni ba ne, Allah ramma. Gobe wani ruwan sama zai masa duka. Gobe wani 'yan daba za su zo shara za su sare shi. Amma yanzu muna wurin wa'azin nan, wallahi bai sani ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba kuma wata rai wacce ta san inda za ta mutu, ba wanda ya sani sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. To yan walumar musulmi, wannan rana ga ta nan tahowa. Imam al-Qahqani a cikin nuniyarsa yana cewa: yawmul qiyamati law alimta bi hawlihi lafarartu min waladin wa min awtani, yawmun tashaqqaqatu as-sama'u bi hawlihi wa tashibu minhu mafariqul wildani, yawmun abusun qamtarirun sharruhu fil khalqi muntashirun azimu shani, ويجيء فيه المجرمون إلى لظى يتلمذون تلمذ الأطشان، ويجيء فيه المتقون لربهم وفداء لا نطب من الأطيان. Yace ranar tashin alkiyama da mutane sun san halin da za su kasance, kowa da ya gudu ya bar garinsu, ya bar iyalansa, ya koma ma Allah subhanahu wataala. Ba muna ji ana ta girgizan ƙasa ba? To ranar tashin alkiyama girgizan sama za a yi. Yawmun tashaqqaqatu sama'u bi hawlihi, ranar da sama take bindiga, take tsagewa saboda halin da ta tsinci kanta. Wata shibu minhu mafariqul wildan, ranar da Allah yake sanya wa ƙananan yara furfura. Yawmun abusun qamtarirun sharruhu, ranar da duk fara'an mai fara'a, idan alƙiya ana busa kahon alƙiyama, kowa zai murtuke fuska, an shiga bala'i saboda sharrin wannan yini. Fil khalqi muntashirun azimu shani, a cikin halittu Allah ya jefo wani sha'ani wanda yake mai girma. Za a zo da mujrimai zuwa wutar lava, suna birgima yanda mai jin kishin ruwa ke birgima. Za a zo da masu tsoron Allah zuwa ga ubangijinsu. Allah ka samu ne. Allah madaukakin sarki zai fanshe su bisa dadadan ayyukan da suka aiwatar lokacin rayuwarsu. Ya ku bayan Allah, ku aikata aikin alkhairi saboda wannan rana. Annabi Muhammad ya ce albirru la yubla, wadhanbu la yunsa, wad-dayyanu la yamutu, fa fa'al ma shi'ta, fa in kana khairan fa khaira, wa in kana sharran fa sharra, kama tadinu tudanu. Tafi suratu Fussilat ala ramma, innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina.
الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا.
Tambaye su afa man yulqi fi nari
أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟
Me Allah ya ce in central market?
اعملوا ما شئتم.
Me Allah ya ce in kasuwa?
اعملوا ما شئتم.
Masu harkar wayoyi,
اعملوا ما شئتم.
masu siyowa da arha su siyar da tsada, masu takurawa al'umma,
اعملوا ما اعملوا ما شئتم.
Ya za a yi?
إنه بما تعملون بصير.
Allah ya ce innal ladhina, lalle waɗanda yulhiduna fi ayatina, suke ilhadi cikin ayoyinmu, la yukhfawna alaina, ba wanda zai buyan ma Allah, wallahi babu. Afa may yulqi fin nar, yanzu wanda aka jefa shi wuta, khairun amman yati amina yawmal qiyama, shi ya fara khairi da wanda ya zo amintacce ranar tashi alqiyama. Sai Allah ya mana gatse ya ce i'malu ma shi'tu, ku aikata abin da kuka ga dama, innahu bima ta'maluna basir. Allah duk abin da muke aikata yana gani. Kaga wannan ayar ta fassara mana wancan hadisin na Annabi Muhammad. Ya hadisin yake? Annabi ya ce albirru la yubla, aikin alkhairi bai tsufa bai lalacewa, bai tsufa bai lalacewa. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ina cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai na ga Raddul Azhani ila ma'anil Qur'an an jera su. Dan Gumi, Gumi fa, Gumi jihar Zamfara, ya wallafa littafi saboda Allah ya karɓi aikin.
Yau ga littafinsa cikin masallacin Annabi Muhammad. Idan kana sauraron tafsirin Malam Abubakar na ƙarfe 9 da na ƙarfe 9 na dare da na 9 na safe, kai ka rantse da Allah idan ka je gidan shi zaka same shi. Haka aikin alkhairi yake. Shi yasa duk duniya ba al'ummar da Allah ya tura wa annabawa mafi yawa irin Banu Isra'il. Wasu malamai suka ce babu wani gida face sai da Allah ya tashi annabi a ciki, saboda yawan annabawan da Allah ya tura musu. To su annabawa mafarkinsu ba irin mafarki na da kai ba ne, wahayi ne. Wani annabi daga cikin Banu Isra'ila ya kwanta yana bacci, sai ya mafarki da wasu abubuwa kamar haka. Gari na wayewa sai ya tashi ya dora daga inda ya tsaya. Mafarkin da ya yi, ga zinare tari guda, tafiya ce ta kama shi, sai ya ga tarin zinare, sai a cikin mafarkin aka ce ya tona rami ya rufe wannan zinare. Tabbi, in yan santaral ne ai lafiya lau. Kaji ana za mu ja kaya. Bayan ya rufe wannan zinare, zai ga katon dutse a gabansa. A cikin baccinsa aka ce tattara dutsen ya cinye. In wani ne, kaji ma wani ya ce tab, ina nan kaji ya ce tab. Bayan ya haɗiye wannan dutsen, zai ga wani tsuntsu ya hauka fadarsa ta hagu, zai ga wani tsuntsu ya biyo shi, duk abin da zai ya taimaki wannan tsuntsun da ya hauka fadarsa. To bayan ya yi wannan, zai ga mushe mai tsananin wari. Da ya ga wannan mushen aka ba shi umarni ya fita a guje. Gari na wayewa, wannan annabi sai zo ya ga tarin wato zinare kaya guda, ya tona rami mai zurfi ya binne wannan zinare. Ya yi tafiya mai nisa, juyowar da zai kawai sai ya ga zinaren nan ya fito. Sai ya dawo ya tona rami wanda ya fi na farko zurfi, ya kulle wannan zinare. Ya yi tafiya ba ta kai ta farko ba, ya ƙara ganin zinaren nan ya fito. Ya dawo ya tona rami mai tsananin zurfi, yana rufe zinaren, juyo wanda zai sai ga zinaren ya fito. Sai Allah ce da shi, qad saddaqatar ru'ya, ka gazgata mafarki. Wannan zinaren da kake gani ba zinare ba ne, aikin alkhairi ne. Duk yanda ka ɓoye shi, wallahi sai Allah ya bayyana shi. Duk yanda ka ɓoye aikin alkhairi, wallahi sai Allah ya bayyana shi. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu ruk'u.
Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka yi imani, irka'u ku yi ruku'i, wasjudu ku yi sujuda, wa abudu rabbakum ku bauta wa Ubangijinku, waf'alul khayra la'allakum tuflihuna. Ku aikata aikin alkhairi, tabbas za ku rabauta. Yana binne wannan zinare kawai sai ya ga katon dutse a gabansa. In kai ne wallahi sai ka tsaya ka yi jayayya da zuciyarka. Wannan annabi kawai sai ya durƙusa zai tattara wannan dutsen, kawai sai Allah mai da shi tsokan nama, sai ya ɗauka sai ya haɗe. Yana haɗewa aka ce ka gazgata mafarki. Wannan dutsen da kake gani ba dutse ba ne, fushi ne. Wannan yankan naman da ka haɗiye shi kuma ba nama ba ne, haƙuri ne. Tsakanin fushi da haƙuri minti ɗaya ne, ko accident kaga an yi, da wani ya jira wani da ba a yi ba. Yana ƙarawa gaba sai ya ga wani tsuntsu ya hauka faɗarsa, sai ya ga wani shaho ya biyo shi, kawai sai ya yanki naman cinyarsa, sai ba shahon ya ci, sai wannan tsuntsu ya sami yanci. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ka gazgata mafarki. Da a baka amana ka ci, gwara ka rasa kafafunka gabaki ɗaya, saboda hadarin amana. Yana ƙarawa gaba sai goni mushe mai tsananin wari sai ya fita a guji. Allah ya ce mishi tsaya, ka gazgata mafarki. Wannan mushen ba mushe ba ne, giba ne, cin naman mutane ne. Wannan warin da ka gani warin masu cin naman mutane ne, warin da za su dinga yi kenan a kabari har a tashi alkiyama. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce alhammazuna wallan mazuna wal masha'una bin namima yab'athuhum Allahu yawm alqiyamati ala ru'usil kilab. Da masu zinde da nune da rada da yawo da annamimanci, Allah zai tashe su da kan kare ranar tashin alkiyama. Ya ayyuhal ladina amanu jitanibu kaseeran min adh-dhanni.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم.
Dalili. Bayan nan.
ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا.
Tambaye su.
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه.
Bayan nan.
واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ijtanibu kaseeran min adh-dhann, ku nisanci mafi yawa daga zato. Inna ba'da adh-dhanni ism, lalle sashen zato zunubi ne. Allah ce wala tajassasu, kar ku fita leƙen asiri. Ka dinga bin diddikin dan uwanka sai ka gano laifinsa. Wata masifa ce wannan. Annabi Muhammad ya ce man tataba aurata akhihi tatabba Allahu auratahu. Duk wanda bai da aiki sai nemo laifin mutane, to shi ma sai Allah ya binciko nashi. Wa man tataba Allahu auratahu yufdihu walau fi jawfi rahli. Duk wanda Allah ya binciko laifinsa sai Allah ya kunyata shi ko tsakiyar iyalansa, ko cikin iyalan shi ne sai Allah ya kunyata shi. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kada sashe su dinga gibar sashe. Ayyuhibbu ahadukum ay yakula lahma akhihi maita, yanzu ɗayan ku zai so ya ci naman dan uwansa mushe bayan ya mutu. Fakarihitu muhu, kuka kyamace haka, to wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha tawwabur rahim, Allah mai karɓar tuba ne mai jin kai. Yan uwa al'ummar musulmi, wahayin ƙarke wanda daga kansa manzon Allah kwana 9 ya ƙara ya bar duniya. Wa taqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Thumma tuwaffa kullu nafsin.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wattaqu yawma, dukkan mu mu ji tsoron wani yini, turja'una fihi ila Allah, za a mai da mu zuwa ga Allah gaba ɗaya. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kowace rai sai an cika mata abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, alhali ba za a zalunce ta ba. Misali, ka saci waya kwara ɗaya, idan alkiyama ta tsayu, duk wayar da aka yi amfani da ita a duniya sai ka zo da ita. Domin tunda Allah yake halitta, Allah bai taɓa halittar abu mai nauyi da wari irin zunubi ba. Ka je ka duba silsilatul ahadith sahiha. Allah bai taɓa halittar abu mai wari da nauyi irin zunubi ba. To wasu suna ganin zalunci wata dama ce suka samu, to nadama na nan tafi. La tadhlimanna idza ma kunta muqtadira fa zulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami. Tanamu aynaka wal mazluma muntabihun yaɗu alayka wa aynu llahi lam tanami. Kar kai zalunci in ka samu wata dama. Shi zalunci yana mayar da makomar mai yinsa zuwa ga nadama. Ka zalunci wani, ka kwanta idanunka da ta bacci, wanda ka zalunta yana farke, ya da'u alayka, yana ta roƙon Allah akan ka, wa ainul lahi lam tanami, idaniyar Allah kuma ba ta bacci. Wala tahsibanna Allah gafilan amma ya'malu zalimuna.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Ya za yi?
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Wala tahsibanna Allah gafilan amma ya'malu zalimuna, kar ku taba ɗaukar Allah marabkani dangane da abin da azzalime suke aiwatarwa. Inna ma abin sani wa khiruhum, Allah na jinkirta musu liyomin ga wani ne tashkhasu fihi labsar, wanda idaniya ke zuba da hawaye. Ana ramma akwai wata irin wannan ayar, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا.
Ku ji tsoron wani yini, ita ce ranar alkiyama. La tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba ta iya saka ma wata rai da komai. Bayan nan
ولا يقبل منها شفاعة.
ba wanda ya isa ya cece ka, in ma da mai ceton ba za a karɓi cetonsa ba. Bayan nan
ولا يؤخذ منها عدل.
sa'an nan ba za a shi fansa a hannun wani ba, babu cuwa-cuwa a filin alkiyama. Sa'an nan wallahi ba wanda zai taimake ka idan aka busa kahon alkiyama.
ولا هم ينصرون.
Ba wani mai taimako sai Allah subhanahu wataala. Ita ma akwai yar uwarta, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس
Wani yini wata rai ba ta iya saka ma wata rai da komai, wala yu'khadhu
ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Allah madaukakin sarki ya ce ba za a karɓi fansa a hannun wani ba, ceton duk wanda kake tunanin zai cece ka wala ba zai amfane ka ba, sannan babu wanda ya isa taimake ka idan alkiyama ta tsaye. Yan uwa, limisli hadha fa'iddu, saboda wannan rana kowa ya tattali, rana ce za ta zo, ka shirya ko baka shirya ba, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا.
Ranar da kowace rai za ta ga abin da ta aikata na alkhairi halarce gaban ta, ma amilat min su'in.
وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Mummunan aiki da ka aiwatar za ka yi buri ina ma Allah ya sanya shamaki mai nisa tsakanin kai da aikinka. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa.
ويحذركم الله نفسه.
Yan uwa, da kansa Allah yake tsoratar da mu kansa, wa ila Allahil masir.
وإلى الله المصير.
Dukkan wata makoma tana gaban Allah subhanahu wataala. A wannan rana ne yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Ranar da wasu fuskoki suke fari kal, fari tas, wa taswaddu wujuh, wasu fuskokin za su yi baki ɗib. Ka san alaran ma baki ya kasu kashi bakwai.
Na'am.
Baki kala nawa ne? Kala bakwai ne. Cikon na bakwan a lahira wanda za su gani, za su gani, Allah ya sa ba mu ba ne. Akwai baki baki, akwai baki, akwai baki kirin, akwai baki wulik, akwai baki sidib, akwai baki didim, akwai baki dib. To wanda za su ga dib din, Allah ka sa ba ma cikin su. Wata zuwaddu wujuh, wasu fuskokin za su baki dib. Sai Allah ya ce fa ammal ladhina suwaddat wujuhum.
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانهم.
Allah ya ce fa ammal ladhina suwaddat wujuhum, amma waɗanda fuskokinsu za su yi baki dib, akfartum ba'da imani, sun kafirta ne bayan sun yi imani. To a wannan rana ne ana ramma Allah subhanahu wataala ya ce yawma idhi yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula.
يومئذ تود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض حديثا.
Wala yaktumuna Allah. Allah ya ce yawma idhin, a wannan rana, tawaddu allazina kafaru, kafirai za su yi buri, wa asaw rasula, da waɗanda suka saba sunnar Annabi Muhammad, law tasawwa bihim al-ardu, arwayan mutawarshu su ma sabu su, law tusawa bihim al-ardu, ina ma Allah ya daidaita su da ƙasa, bi ma'ana ƙasa ta shafe su. Wala yaktumuna Allah hadisa, babu wani labari da zai buyan ma Allah subhanahu wata'ala. A wannan rana ne Allah madaukakin sarki ke ba mu labari wato cewa yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da za mu ganta duk wata mai shayarwa, dubu soyayya da ke tsakanin uwa da ɗa, za ta wurgar da ɗanta. Wata ɗau kullu zati hamlin hamlaha, duk wata mai ciki ranar sai ta haifar da abin da ke cikin cikinta. Ba akwai mata masu kwantacce ba? Ba a tashi kiyama ba ne, zai zama tasashe sai ya tashi. Ba akwai mata masu Shekarau ba? Eh, akwai da a ciki ya shekara ko? Kiyama na tsayuwa zai zama fitau, ya tashi daga shekaru sai ya fito. Mai wata 10 ranar za ta haihu, mai wata 9 ranar za ta haihu, mai wata 8 ranar za ta haihu, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. In jiya mace ta ɗauki ciki, yau aka tashi alkiyama, saboda bala'in yinin alkiyama wallahi sai ta haife shi. Wataran nasa sukara, Allah ce za ku ga mutane na tamaye. Allah ce wa ma hum bisukara, ba maye suke ba, walakin na azaballahi shadid, azabar Allah ce ta tsananta. Allah ka kare mu. Yau mai jima'u Allahu ar-rusula fa yaqulu.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟
Me za su ce?
قالوا لا علم لنا.
Allah sarki.
إنك أنت علام الغيوب.
To kun san za mu ci faɗin magana saboda mu masu wa'azi ne, sai a raina mana wayo. Shekara 2 ne zuwa 3 ai na faɗi wata magana kan tsohon gwamnan mu na Kaduna. Ka san da giyan mulki ta daki yan Rufa'i, sai ce wallahi idan alkiyama ta tsayi yana da amsar da zai baiwa Allah. Jama'a, ina jin ba ni kaɗai da ji wannan maganar ba. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? Allah ramma mai Allah ya ce yau mai jama'u Allahu rusula.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟
Ran da Allah zai tattara manzannin Allah gaba ɗayansu, fa yaqulu, sai Allah ce da su ma za ujibtun, da me aka amsa muku, wace amsa za su bayar?
قالوا لا علم لنا.
Manzannin Allah ba za su ce ba mu da ilimin komai ya Allah.
Ranar masu ilimi sai su Malam Nasiru Ahmad El Rufai, Allah kai mu lahira. Ah, malam, ba ayi alqur'ani muka faɗi ba? Manzannin Allah za su ce la ilma lana. To ranar manyan masu ilimi a filin alkiyama akwai su Malam Nasiru Ahmad El Rufai. He bai rabi ya gaba ya ce Malam Nasiru, ga manzannin Allah za su ce la ilma lana. Ina faɗin wannan magana ne yanzu fa ɗaya muke da shi, memba ne shi, ni ma memba ne. Hasali ma ni yanzu na ma fi shi yanci. Inda zan shiga, na rantse da Allah man Nasiru ba zai iya shiga ba yanzu. To saboda haka dole mu faɗi gaskiya yanzu, Allah ya yanta mu. Wallahi malam, a gwamnatin sa har Sudan na gudu. Akan wa'azi har Sudan na gudu. Yanzu ko ba gidan uwar da zani. Ba inda zani. Mun zama ɗaya. In Allah ya yarda. In Allah ya yarda. Innaka anta allamul ghuyub. Allah kai ne masanin dukkan wani gaibi. Ƴan uwa al'ummar musulmi, wallahi ranan nan na tafi alaramma. Allah madaukakin sarki ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'sharal jinni.
ويوم يحشرهم جميعا.
Ran da Allah zai tara mu ga baki ɗayan mu.
يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس.
Allah zai ce ya ku taron aljanu, haƙiƙa kun yawaita gawa ga mutane. Wa qala awliya'uhum min al-insi.
وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بيننا ربنا استمتع بعضنا ببعض.
ba'duna bi ba'd. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari wa qala awliya'uhum min al-insi. Waliyai daga cikin mutane za su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, ya Ubangiji ka ji yadda mu daɗi sashe akan sashe, wa balagna.
وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا.
Allah ka isar da mu zuwa ga ajalin da ka kidaya akan mu. Kowa ko ajin da Allah ya tsara masa sai ya kai. Wallahi malam, tun da kaga Boko Haram ta tafi ta ban mu, to duk wani bala'i da zai biyo baya in Allah ya da shi ma sai ya tafi ya bar mu. Tun da kaga Boko Haram ta tafi, in Allah ya da wannan kidnapping din rana na nan zuwa shi ma ya tafi ya kare da yardar Allah. Duk abin da ka gani Allah ya sanya masa lokaci, babu abin da ba shi da wa'adi. Fatan mu dai inna mu wa'adin ya zo, Allah subhanahu wata'ala ya mana arziki da cikawa da imani. Allah ya ce hal yanzuruna illa hal yanzuruna
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة.
Na'am.
فقد جاء أشراطها.
Allah ya ce hal yanzuruna illa sa'a, ba abun da muke jira sai tashin alkiyama, an tatiyahum bagta, ta zo muku kwatsam. To faqad jaa ashratuha, haqiqa alamomin tashin alkiyama sun bayyana. Daga ciki yau iyaye sun koma ƴaƴa, ƴaƴa sun koma iyaye. Wannan alama ce ta tashin alkiyama. Ai a Central Market muke, sai kaga mutum ya buɗe shago ya ɗauko ɗan uwansa ko ɗan makwabcinsa ko ɗan amininsa. Wanda aka ɗauko ɗin nan fa bai san shekarun da mai dukiyan nan yayi yana neman kuɗinsa ba. Amma ina tabbatar maka ka ƙarshen waya a ƙarshen wata ya sai iPhone 15 da kuɗinka. Shi mai shagon har yanzu Nokia ta 10,000 yake riƙe da ita, amma ɗan tsaron shago yana riƙe da wayar 700,000 ko ta 500,000 ko ma ta miliyan 1. An talidal ummata rabbataha, baiwa ta haifi uwar gijiyanta. Wa an taral khuffata al urrata al ala riya yatatawaluna fil bunyan. Ku ga matsiyata talaka fitik suna gasar gina plaza. Eh, sai a kafa gina harsashin ginin masallaci, ana masu ya shekara 30 ba a gan masallacin juma'a ba, amma wallahi a wata uku wani sai plaza shago 276. Da Allah jama'a yana faruwa koko dai na yanko ne? Eh, yana faruwa jama'a ko bai faruwa? Wallahi da alamu ne na tashin alkiyama. Yanzu in ba wannan masallacin ba, Zai wuya a cikin garin nan ka samu lafiyayyun masallatai, lafiyayyun masallatai irin wannan. Mafi akasarin masallatanmu, gidajenmu sun fi su kyau. Alama ce ta tashin alkiyama. Wato shayyudul bina wato hanul masajid. Ai ta gasar gina gidaje, ana wulakanta masallatai. Je ina Zamfara, na tafi wazi, na je gidan wani attajiri, Haidaro, Haidaro ne ko Haidaro, Haidara ko ma yaya ne dai, ga dai shida. Wallahi wani abin da ake faɗi ni na ɗauka ƙarya ne. Ka ji an ce maka akwai kaza na gwangwani, akwai kaza na gwangwani, ba zan faɗa ba don ka amin dariya, amma an zo min da wani kaza na gwangwani kuma na ci. Tun da Allah halice ni, wallahi tallahi ban taɓa ci ba sai a gidansa a jiya. Abin da ya tsorata ni da wannan mai gidan, tun da ya je asibiti aka ce mai ya kamu da ciwon siga, sai ce wallahi malam ka gani nan, nace mashi, ya ce to daurewa nake ina cin kuɗi na, saboda na fahimci cewa ba zan kai labari ba. Wallahi saboda tsabar lafiya, ka dubi duk girman nan nawa, in ka cure ni ban wuce kayan cikin shi ba. Amma daga cewa ya kamu da ciwon suga, yana ka ɗauka ake yi, kuma wallahi zai gani, ya san mun yi haka da shi jiya. Akwai Malam Ahmad abokina, tare muka je gidan. Wani gidan ba za ka taɓa ɗauka a duniya kuke ba fa, za ka ɗauka daga kiyama aka ɗauko gidan aka kawo shi duniya. Muka ci abin da za mu ci, muka sha abin da za mu sha, na masa nasiha gwargwadon hali. To da na gama ɗan hannu ne, tunda yana ta sa mutuwa a gabansa, kaga ba sai na wahal da kaina ba. A to ai bai dan mutu kana nasiha ne ga waɗanda ba su gane ba, ko ba ka ba ne? Tunda Allah subhanahu wataala sa ɗan hannu ne, kaga shi kenan ai. Allah ka gafarta mana. Yan uwa, wannan rana dole mu yi tattalinta, kowa ya shiri akan ta, domin Allah madaukakin sarki ya gaya mana yawma yati la tukallamu nafsun.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه ومنهم شقي وسعيد.
Ranar alkiyama za ta zo, yan uwa, la tukallamu nafsun illa bi izni, ba wacce rai da ta isa ta yi magana sai da izinin Allah subhanahu wataala. Me dalili? Fa minhum shaqiyyun wa sa'idun. A cikin ku akwai yan wuta, akwai yan aljanna. Allahumma ja'alna min ashabil janna. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik, sahabin Annabi Muhammad, ya ce mun kasance tare da farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zata yau, fa dhahika, sai muka ga Annabi na murmushi. Da Annabi ya kammala murmushinsa, sai ya tattara sabansa ya ce atadaruna mimma adhaku? Ko kun san me nake wa dariya? Kun san me yasa ni murmushi? Anas dan Malik ya ce muka ce Allah da manzansa su suka sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maganar da bawa zai yi da ubangijinsa ita ce ta sa ni murmushi. Duk da kasassaban nan tamu fa, a filin alkiyama wani zai je ya tari Allah gaba gadi ya ce ya Ubangiji, ashe baka kange ni daga zalunci ba? Allah zai ce eh. Sai ce ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yau ban buƙatar shaidar kowa a kaina sai shaidar da za ta zo daga gare ni. Sai Allah ya ce da shi kafa bi nafsika al-yawma alayka hasaika, ishi kanka da kanka hisabi. Wa bil kiramil katibina shuhuda. Waɗannan mala'ikun kiraman katibina sun isa su ba da shaida akan ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yukhtamu ala fi, za a kulle bakin dan adam. Wa yuqalu li arkanihi antaqi, sai Allah ya ce da gabansa su yi magana. Fatantaqu bi a'malihi, sai gabbai su kama ba da labarin abin da dan adam ya aikata. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يعملون.
Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Allah ya ce yau za mu kulle bakunan mutane. A filin alkiyama za a kulle bakunan. Wa tukallimuna aydihim, hannu zai yi magana, duk abin da kai da hannunka. Shi yasa zaka ji alqur'ani na zalika bima qaddamat yadaka, zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lil abid. Wannan hannun naka, wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, sai ka ji kafafu na ba da shaida. Muna tsaye aka yi in ji kafafu. Da na ga kamar ana kallon mu sai na tafi.
Da aka biyo mu sai muka gudu. Haka zaka ji kafa na ba da labari bima kanu ya'maluna, da abin da suka kasance suna aikata. A wata ayar, wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nari.
ويحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Ran da za a tarkato makiya Allah zuwa ga wuta suna abin izawa, hatta idza ma ja'uwa.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يكسبون.
Hatta idza ma ja'uha, har lokacin da za su zo ma wannan wuta, shahida alaihim sam'uhum, kunnuwansu za su ba da shaida akan su, wa absaruhum, idanunsu za su ba da shaida akan su, wa juluduhum, fatocin su za su ba da shaida akan su, bima kanu ya'maluna, da abin da suka kasance suna aikatawa. Qalu li juludihim.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟
Zaka ji mutum na ce da fatar jikinsa, dan me kika ba da shaida akai na? Sai ta ce me?
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء.
Kalu, sai ka ji fatar jikin mutum na cewa an tsaka Allahu alladhi an tsaka kulli shay, ubangijin da ya ba komai ikon magana mu ma shi ya ba mu, huwa khalaqakum.
وهو خلقكم أول مرة.
Domin shine wanda ya halice mutum farkon lamari, wa ilaihi Kuma zuwa ga Allah za mu koma.
وإليه ترجعون.
Wa ma kuntum.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم.
Walakin zanantum.
ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Wa zalikum zannukum alladhi zanantum.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرديكم.
Ya aka yi?
فأصبحتم من الخاسرين.
Fa in yasbiru.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم.
Wa in yasta'tibu.
وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Allah ya ce wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Wa ma kuntum, kubo kasance ba, tastatiruna, kuna abin suturtawa, ay yashhadu alaykum sam'ukum, kada kunnuwanku su ba da shaida akan ku, wala absarukum, ko idanunku su ba da shaida akan ku, wala juludukum, ko ba da jikinku ta ba da shaida akan ku, walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kaseeran mimma ta'maluna, sai dai ku yaqinin ku ko zatanku Allah bai san mafi yawan abin da kasance kuna aikatawa. Wa zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum, wannan kuma shine irin yaqini ko zaton da kuka yi Ubangijinku, arzakum, ya halakar da ku, fa asbahatum min al-khasirina, kuka wayi gari cikin tababbu asararru. Allah ce fa iya subiru, da za su yi haƙuri, fannaru masu wallahum, wuta ita ce makomarsu. Wa iya satibu, da za su nemi a dawo da su duniya, fa ma hum min al-mu'tabin, su ba waɗanda za a dawo da su duniya ba ne. Yan uwa, mai tattali dan wannan rana ta alkiyama, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات.
Wa barazu lillahi.
وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, ranar da za a musanya wannan ƙasar da muke kanta, za a canza ta, ba a kanta za a yi tashin alkiyama ba. Ai mun samu labarin ta ko, iza zulzilatil ardu zilzalaha, in aka girgiza ƙasa girgizawa, to wannan girgiza nade ƙasa za a yi, ita ma za ta tafi filin alkiyama ta ba da shaida abin da aka yi a kanta. Za ta ba da shaida barayi, mazinata, yan luwaɗi, yan caca, yan lido, yan damfara, maha'inta, masu wulaƙanta iyayensu, masu wasa da sallah, masu lalata zumunta, barayin akwati, masu murɗiyar zaɓe, duka sai ƙasa ta ba da labarin duk iskancin da aka yi akanta, domin wannan rana yau mai izin tuhaddisu akhbaraha.
يومئذ تحدث أخبارها.
Ranar da ƙasa za ta ba da labarin duk abin da aka yi akanta. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, har saman ma za a nade. Wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, za mu bayyana gaban Allah makadaici marinjayi. Yawma hum barizuna la yakhfa 'ala Allah.
يوم هم بارزون.
Ran da za mu bayyana gaban Allah, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, na kusa da na nesa, 'yan birni da 'yan ƙauye, da na da da na yanzu. Annabi Muhammad ya ce innakum tusharuna yawmal qiyama huffatan urratan gurulan guman jaw'anan adishanan. Annabi ya ce za a tara mu a filin alkiyama tsirara, zigidir, zindir, titibiri bir, ba riga, ba wando, ba hula, ba takalmi, ba kaciya, ba beluga, yunwa ga kishirwa. Haka za mu haɗa gaban Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan rana ne yau matati kullu nafsin tujadilu an nafsiha.
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها.
Ranar da rai Ranar yawma tati, ranar da za ta zo, tujadilu kullu nafsin an nafsiha, kowace rai sai ta yi jayayya da ranta. Kai zaka kama rigima da kanka kai kadai a filin alkiyama. Wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamuna. Za a cika ba kowace rai da abin da ta aikata, ba za a zalunce ta ba. A wannan ranar ne za mu bi wani mai kira, shine mala'ika Israfilu. Yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi.
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا يوما.
Wa tazunnuna illa bisum illa qalila.
وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Yawma yad'ukum, ranar da za a kirawo ku, mala'ika Israfil zai yi busa a ƙaho guda uku. Fa idza nufiqa fi suri nafkhatu wahida wa humilat al-ardu wal jibalu fadukkata dakatan wahida, fa yawma idhin waqa'atil waqi'a wa inshaqqat as-sama'u fa yawma idhin wahiya wal malaku ala arja'iha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Za a yi busa ta biyu. Wa nufiqa fi suri fa sa'iqa man fi samawati.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Za a yi busa a cikin ƙaho, duk wanda ke sama da wanda ke ƙasa inda yana da rai sai ya mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Sune mala'iku huɗu: Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, malakul mautu. Sa'annan ya za a yi?
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Summa nufiqa fihi ukhra, za a yi busa ta garke, fa idza hum qiyamu yanzuruna, sai mu ga alqiyama ido da ido. Shine wannan busar da zai yi. Fa idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Yayin da wannan busar ta garke, fala ansaba bainahum yawma idhin, ba maganar wani dangantaka ranan nan. Ai uwan mu dai uban ƙarya ne a nan duniya ne. Na tashin alkiyama baka son ganin shi, bai son ganin ka. Wala yatasaaluna, ko tambaya babu. To waɗannan mala'ikun guda huɗu, Allah zai kira mala'ika mutuwa ya tambaye shi, ya ce wai kai, a cikin halittu na nawa suka rage? Yace saura huɗu: Jibril, Mika'il, Israfil, Malakul Maut. Allah zai ce ina so ku dawo ku uku. Sai a je a ciro ran mala'ika Jibrilu. Yana dawo, Allah zai tambaye shi saura ku nawa? Yace saura mu uku. Allah ya ce kun yawa, ina so ku dawo saura ku biyu. Sai je ciro ran Mika'ilu. Yana dawowa sai Allah ce ina so duk duniya daga ni sai kai. Shi ma mai busa ƙawa zai a je a ciro ransa, mala'ika Israfilu. Yana dawowa sai Allah ce ina so in zama saura ni kaɗai, ciro ranka da kanka ka bamu. Ranan mala'ikan mutuwa shi ma zai mutu. Annabi Muhammad ya ce ƙarar da mala'ikan mutuwa zai yi na barin duniya, inda mutanen duniya muna da rai, duk wanda ya ji ƙararsa ya mutu. Duk wanda ya ji ƙarar shi ma sai ya mutu. ‘Yan uwa, a dinga tattali don wannan rana, yau ma nada'u kulla unasin bi imamihim.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم.
Ran da za mu kira kowace al'umma da shugabanta. Saboda haka duk wanda bai da shugaba ya taɓe, ya yi hasara. Mu al'ummar Annabi Muhammad, Allah ka sa mu cikin ceton Annabi Muhammad. Allah ce fa manu ce kitabahu bi yaminihi.
فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Allah ce fa manu ce kitabahu bi yamin, duk da ka bashi littafin sa a hannun dama, fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Wadannan su ke karanta littafin su, ba za a zalunce su daidai da hancin dabino ba. Wa man kana fi hadhihi a'ma.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Wa man kana fi hadhihi a'ma, wanda ya zama makaho dudi min al-liqi innahu did a nan duniya, fa huwa fil akhirati a'ma. A kiyama ma makaho zai tashi. Ba wai nan makafin ba, wadanda ba sa gani na ido. Jahili murakkabi la yadri wa la ya'rifu annahu la yadri, su ne makafi. To ran tashi alkiyama ma makaho zaka tashi. Wa adalli sabila, Allah zai bar da hanyarsa. To a wannan rana ne yawma iz yattabi'una da'iya la'i wa jala.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له.
Ran da za mu bi wani mai kira ba wanda ya isa ya kaucewa. Khashat al-aswatu lirrahmani.
وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Wa khashat al-aswatu lirrahmani, sautu ta gaba tsit Tun daga nan Central Market har filin alkiyama ba mai magana. Fala tasma'u illa hamsa, ba abin da kake ji sai takun tafiyan mutane tip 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 za ta filin alkiyama. To a wannan rana ne yawma idzin la tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu rahman
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن
wa radiya.
ورضي له قولا.
Yawma idzin, a wannan rana, la tanfa'u shafa'a, ceton duk wani mai ceto ba zai amfane ka ba. Ka sa ko da aka yaudare su, wai ko ni da zai zo filin alkiyama da wata riga. Dan Allah jama'a ku tsaya ku ji wani an ce ka ce. Ai asalin an ce ka ce kenan wannan magana. Shi wanda zai zo da wannan rigar, wata irin riga ce ita kadai tana da aljihu guda 70,000. Tabbice kowane aljihu ɗaya zai ɗauki mutum 70,000. Za a yi ta iban wasu ana kai su aljanna har sau 70,000. To ɗan uwa, bari in tabbatar maka da maganan nan ƙarya ne. Tunda a Central Market muke, ka je ka samu calculator. Kusan calculator ai? Ka je ka rubuta mashi 70,000 so 70,000. A sama za ka ga ya rubuta maka E, bi ma'ana idiot. Dan iska ne kai kawai. Saboda shi ma ka loda masa abin da ba zai iya ɗauka ba. Ku kula da kyau, da ka zuba maka calculator abin da ba zai iya lissafa maka ba, a sama zai rubuta maka me? To meaning ɗinta idiot. To ni wallahi duk ba labarin ne yafi bani mamaki ba. Kun san wanda na fi tausaya mawa? Telan da ya ɗinka riga. Wallahi ni shi yafi ban tausayi mal. Saboda na san ya sha wahala wurin maida zare cikin me? Cikin allura. Yawma izin, a wannan rana, la tanfa'u shafa'a, ceton duk wani mai ceto ba zai amfane ka ba, illa ma nazina lahu rahmanu, sai wanda Allah mai rahama yayi wa izini, wa radiya lahu qawla, Allah kuma ya yarda da zancen sa. Yawma natwi samaa ka dayyi sijil lil kutub.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب.
Yawma natwi samaa, ranar da Allah yake nade sama kamar yadda kake nade fallan takarda. Kama bada'ana awwala khalqin
كما بدأنا أول خلق نعيده.
kamar yadda muka fara halittar ku, haka za mu mayar da ku ranar tashin alkiyama.
وعدا علينا.
Allah ce wannan alƙawari ne akan mu.
إنا كنا فاعلين.
Lalle mu mun kasance masu aikata haka. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يكسبون.
Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, ranar da harsuna suke ba da shaida, wa aydihim, hannaye za su ba da shaida, wa arjuluhum, kafafu za su ba da shaida, bima kanu ya'maluna, da abin da muka kasance muna aikatawa. Duk abin da ka aikata a wannan rana, wallahi sai gabanka sun ba da shaida a kanka ranar tashin alkiyama. Dan uwa, wallahi wa kanka hisabi. In sauri ka gaggauta kai ma wannan rana tattali, domin tana nan tafi. Shi yasa ma da Allah subhanahu wataala ya koro jawabansa, sai Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa la uqsimu bi yawmil qiyama.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
لا أقسم بيوم القيامة.
Allah madaukakin sarki ba da bismillahir rahmanir rahim sai ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama, ba sai na rantse da ranar tashin alkiyama ba. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad. Annabi ya ce innakum satamutuna kama tanamun, za mu mutu yanda muke kwanciya bacci, shikenan. Wa tub'asuna kama tasayqizun, yanda muke tashi bacci haka za a tashi alkiyama. Wala tazuyinna bil hasanati al hasana, za a yi sakamakon mai kyau da kyakkyawa, wa bisayyi'ati sayyi'a, za a yi sakamakon mummuna da mummuna. Yan uwa, mu dinga tuna wannan rana. Duk wanda ya zalunci wani, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Allah madaukakin sarki ce ranar da azalimi zai yi cizo akan yatsarsa. Ya ku masu sai da hatsi, ku tsaya ku ji saƙon farin jaka da Annabi Muhammad. Duk mutumin da ya ɗauki gwangwanin hatsi ɗaya, gwangwani ba shi ne ƙarshen abin awo ba, ka ɓoye sun yi tsada ka fito al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama Duk gwangwami ɗaya shekara 100 a wutar jahannama. Duk gwangwami ɗaya shekara 100 a wutar jahannama. Shi yasa wata rana ana zaune, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna tujjara yuhsharuna yawmal qiyamati fi zumar al-fujjar illa man ittaqallaha wa aslah. Annabi ya ce lalle wasu 'yan kasuwa za a tara su a masaukin 'yan iska, sai wanda ya ji tsoron Allah ya kyautata kasuwancinsa. Abin duk da kake tunanin zaka samu, ana tada alkiyama ba zai amfane ka ba. Yawma la yanfa'u malun.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya ba ta da amfani, dan da ka haifa ba zai amfane ka ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da kubutacciyar zuciya. Allah ka kuɓutar da zukatanmu. Ya ku bayin Allah, wannan ranar ne Allah yake ba mu labari, yawma yaghshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim.
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Wa yaqulu zuqu ma kuntum ta'maluna. Ranar da Allah madaukakin sarki ya ce yaghshahumul azabu, azaba za ta lullaba azzalimai min fawqihim ta kansu, na min tahti arjulihim wa min tahti arjulihim, da ƙarƙashin kafafunsu. Wa yaqulu zuqu ma kuntum ta'maluna, za a ce musu ku dandana abin da ku kasance kuna aikatawa. Yan uwa al'ummar musulmi, wallahi wannan rana babu makawa za ta zo, za ta zo. Akwai waɗanda ko an gama hisabi sun tafi wuta, babbaka su Allah zai yi, Allah ya sa ba ma ciki. Akwai waɗanda ƙona su Allah zai yi, Allah ya sa ba ma ciki. Akwai waɗanda gasa su Allah zai yi, Allah ya sa ba mu ciki. Akwai waɗanda soya su Allah zai yi, Allah ya sa ba ma ciki. A idan Alqur'ani ya ba mu labari Allah ramma, yawma tuqallabu wujuhum fin nari
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
yaquluna Allah madaukakin sarki ce yawma tuqallabu wujuhum fin nar, ranar da yake juya fuskocin wasu a wuta. Ka san dai labarin wuta kake nema, ka je ka tambayi tsire, saboda shi babu shamaki tsakaninsa da wuta. To yanda kaga ana gasa tsire in gabansa ya gasu a juya ina, haka Allah zai gasa wasu a wutar jahannama. Wallahi malam, da kaji na ce akwai wanda Allah zai soya su, yawma yuhma fi nari jahannama.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم بما وظهورهم بما
Hadha ma kanaztum, a hadha ma kanaztum li anfusikum yawma yuhma alaiha fi nari jahannama.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم.
Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranar da ake soya su, ake jujjuya su a cikin wutar jahannama. Waɗannan kuma masu dukiyar da ba sa fidda zakka su ne haka za a din kasan shi nama in soya shi za a yi, ai saura kwanaki ne ai ko za a yi suya, to haka za a soya wasu a wutar jahannama. Yuhuma alaiha, da an juya shi dai kaga tsofaffi waɗanda suka ƙware wurin sanin babun da ke bayani akan suya, sai sun taɓo ƙarshen tukunya, sai a ebo na can ƙasa, sai a yi ina sama da shi, na sama shi kuma ya upside, sai ya koma shi ma ya soyu. To haka Allah zai soya wasu a wutar jahannama. Fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Akwai wani dutsen guga a wutar jahannama. Akwai mala'ikun da Allah ya ɗora wa responsibility haka za su dinga ɗauka suna goga ma waɗanda ba sa fidda zakka a fuskar su da goshinsu da guyabunsu da gadon bayansu, ana dannawa ana haza ma kanastum da anfusikum. Wannan shine abin da kasance kuna taskancewa kawunan ku. Fazuqu ma kuntum taknizuna, ku dandana abubuwan da kasance kuna taskancewa. Yan uwa, wannan rana babu makawa za ta zo. Ka shirya baka shirya ba, ka yarda baka yarda ba, kana so baka so, wallahi dan uwa sai ta zo. Zaman lafiyanka ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, ku daidaita. Duk wanda ka san kana da matsala da shi, wallahi je ku daidaita. Duk wanda ka san ka zalunce shi, mayar masa da haƙƙinsa. Fa yawma idhil la yanfa'u allazina zalamu ma'azratuhum.
يومئذ لا
Allah madaukakin sarki ce fa yawma izin, a wannan rana, la yanfa'u allazina zalamu ma'ziratuhum, azzalimai babu hanzarin da za su bayar wanda zai amfane su. Mun haɗu da wani ciyaman na ƙaramar hukuma, dama na ce mishi sai na maimaita wannan magana. A tafsirin bana na ce duk ciyaman ɗin ƙaramar hukuma da ya zalunci al'umma, muna filin alkiyama sai kaga ya ɗauko Kaduna North a kansa. Wallahi ba gammo ba wanda zai ɗora masa. Kana cikin tausayinsa kai kaga wasu gajerun mutane da jihar Kaduna sun ɗebo jihar Kaduna dam a kansu, kuma ban kira suna ba, amma an kace da kai nake, da kai nake, kuma a jira za mu je filin alkiyama, wallahi sai an yi wa Allah ƙarin bayani. Kana cikin tausaya mashi sai kaga wani dogo kuma da Najeriya taga taga taga. Ha, wai ba ku yadda ba ne shiga alqur'ani na hali ne ko namli? Allah madaukakin sarki ya ce litamilu awzarahum kamilatan yawm alqiyamah.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة.
Allah ya ce liyahmilu awzarahum, za su ɗauki nauyen kayan zunubansu kamila a cike yawm alqiyama, ranar tashi alqiyama. Bayan nan ma
ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم.
Allah ya ce tare da zunuban waɗanda suka batar da su ba tare da ilimi ba.
ساء ما يزرون.
Ala ku saurara, sa amma yaziruna, kayan nauyinsu zunubansu yayi muni. Allah ka saba mu ciki. Yan uwa, a wannan rana fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a, wannan rana ba za a zalunci rai da komai ba, wala tujzauna illa ma kuntum ta'maluna, ba kuma za a yi musu sakamako ba sai da abin da suka kasance suna aikatawa. Yan uwa, a wannan rana mahaifiyarka baka son ganin ta, yau mai firrul mar'u min akhihi,
يوم يفر المرء من أخيه.
ranar da zaka ga mutum yana gujewa dan uwan.